Na babban malami mai daraja, mai kima, mai ɗaukaka. Kamar yadda muke wani, Imamu Malik imamun jari, malami ne babba, malami ne mai ɗaukaka. Sannan kitabuhu kitabun shari'a, littafinsa littafi ne mai ɗaukaka, mai daraja ƙwarai da gaske. Illa iyaka, kamar yadda muka faɗi nan, in ana magana dai ingantattun littattafai, magana mafi ƙarfi a wajen malamai Bukhari, Muslim. To amma Imamu Malik ya wallafa ma littafin wannan na Muwatta Malik kafin ma a rubuta Bukhari da Muslim. Dan Imamu Malik ya yi wannan littafin da tsawon shekaru kan nan ma aka aishe Bukhari ma kan shi. Saboda haka littafin Muwaɗɗa littafi ne wanda ya samu karɓuwa a duniya. Amma dangane da a ɗan samu waɗansu hukunce-hukunce da waɗansu hadisai wanda malamai sun ɗan yi magana a kansu, to wannan akwai a ciki. Amma maganganun da malamai suka yi baya kore musu ƙimarsu da darajarsu. Don kamar yadda muka wani nan a karatun Sunan Darimi, malamai lalle sun tabbatar da cewa in dai ana maganar littafi ingantacce kawai shine Bukhari, shine Muslim. Ko da Imamul Iraki a cikin Alfiya ai ya faɗa ka, Imamul Iraki a cikin Alfiya ya faɗa ka, Bukhari, Muslim su kaɗai da sai kai guda. Dan ya ce wa man alaiha adlakat sahiha faqad ata tasahulan sariha. Yace duk wanda ya magana akan wani littafi ya ce mai ingantacce ne gaba ɗayan shi, ya ce to da hakika ya zo da wata hanya ta tasahuli, ya ce sarihan a fili. To ko shakka babu muna roƙon Allah madaukakin sarki, wannan malami Allah sa kauta mai da kai. Mu ma abin da muke karantawa da mu da masu sauraro, muna fata abin ya amfane mu a nan duniya, sannan ya amfane mu gobe alkiyama. Allah sa mu cika da imani, sannan kuma Allah sa gobe alkiyama mu ta yi kyau. Da.